To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna tare da Zaki. Da farko, dan Aliyu, ka gabatar da sunanka ga masoya, wasu sun san Zaki, wasu kuma ba su san Zaki ba.
To, assalamu alaikum, na fata ina ma kowa fatan alkhairi. Yawa, yau Juma'a ta babbar rana, ina ma kowa fatan alkhairi.
To, cikakken sunanka?
Musulman duniya gabaki ɗaya, da na Najeriya ma da wanda ba Najeriya ba. Kowa ya san sunana Dan Aliyu Zaki, ko kuma a ce Dan Aliyu Duci, ko kuma a ce Dan Aliyu Kankare, ko kuma Ginshiki.
To.
Yawa, ni ka san sunaye na yawa gare su.
Ko kuma a ce Tandara.
Ta, ni duk sunaye.
Dan Aliyu, barka da warhaka.
Eh.
Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, mai girma ciyaman Idris Babbar ya sa maka damben ₦100,000 da kai da garkuwar Yahaya Tarasa. To, ya kake ganin wannan damben?
A wannan Allah dai ba mu sa'a. Ba na jin damben nan. Ai ka sani ni ba ruwana, ba ruwana, ba wani, ba ruwana, ba yaro yanzu. Dambe da ko da ta haɗa mu yanzu muke, wala yaro wala babba, ko ba haka ba ne ba. Sai dai mu fatan Allah ba mai rabo sa'a, ko ba haka ba ne ba.
Wannan yaron ba ganin cewa matashi ne mai ji da ƙarfi?
Ai to ko matashi ne mai ji da ƙari, ai ni ma ƙari na bai ƙare ba, ka sani kuma ko.
To amma kun taɓa dambe da shi?
Ka taɓa gani wannan ya buge ni sau ɗaya, na mai kisa biyu.
A wani gari da wani gari?
Duk a nan garin.
Duk a nan garin.
Duk a nan garin.
To ya kake ganin damben ka, yadda ya za ka kake ganin za ta kasance tsakaninka da shi?
A an Allah ya da ƙara mai zan yi.
Eh?
In Allah ya da ƙara mai zan. Ka san duk damben da kake ganin yawanci ana yawan buge ni ne ban da haƙuri.
Eh.
Amma yanzu haƙurin nan zan riƙa sanya riƙa ragargaza su ɗaya bayan ɗaya da nake musu canza. Da yanzu ne sai in ƙi yin haƙuri, ka gane.
Eh.
To ya sanya ake ɗan samun akasi, amma yanzu in Allah ya yarda rawa ta canza kala ake cewa komai.
A kwanan biyun nan masoya suna ta magana tsokaci akan damben da kake buga da kai da Auta Edar. An ga wannan karan ka nutsu, babu wani garaje.
A to.
Wai me ka duba, me ka hango haka nutsu akan damben ka da kai da shi ranar Lahadi?
Eh to ai daman ka gane gaggawa nake min, da nake mai gaggawa Allah ke ba shi sa'a. Yana samun wani abin, amma to da aka dawo kuma aka canza kwana biyu ha gani.
Eh.
Eh, ya ha gani.
Gaskiya.
Har yanzu kuma yaron yanda nake son in mai, amma in Allah da wande wande in dai ana yi zai sani.
Amma mutane na cewa a kwanakin baya da kake dambe da yaron nan kana yawan fushi, yanzu kuma baka fushi, har a gaisa kuke da yaron. Wai me ya jawo haka?
Eh mana. A abin da ya sanya lalla ai in ba ka san mutum kana so ka cika nuna ka same shi yanda yake so, dole ba sai ka nuna mai ko ta halin ƙaƙa, ka bi shi a hankali a hankali a hankali, in Allah zai kawo kanshi yanda yake so. Ka gane?
Eh.
Yawwa.
To kwanakin baya akwai wani yaro da kuke dambe da shi, Shagon Manni. An ga damben ku da kuka yi da shi, da kai da shi na ƙarshe ka fusata. A wai me ya jawo haka ne?
Ni abin da yake ɓata min rai, na so in za ka buge ni ka buge ni, ni in ka buge ni ma na samu. To amma kai ka ƙi tsaya in buge ka, sai ka gudu, sai ka gudu, ka ƙi tsaya. To dan Allah ya za a ni ina so in samu, kai kana so ka samu, mun ƙi tsaya mu sa mu ƴan kallo wannan son wasan da za su yi har su ba mu a siyo mu alheri, amma kai ka ƙi gudu. To ni abin da ya ɓata min rai, na ce to kada ya ƙara kama ni dambe, tunda bayan za ka ƙi tsayawa, ni na ina so in biye ka, ko kuma kai kana so ka buge ni, ka ƙi tsaya, ka ƙi ma yadda mu tsaya har mu sa mu ƴan kallo, mu faranta mu ƴan kallo rai, amma sai yanan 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 yanan. To kaga mun ranar mun tashi mun yi wahalar banza, mun tashi mun yi wahalar banza. To abin da ya ɓata min rai kenan. To ka ji dalilin da ya sanya wannan.
To idan Allah ya kai mu da lahiya, akwai damben ka da kai da garkuwar Yahaya Tarasa, inda dan Aliyu ya yi ikirarin cewa ya taɓa buge yaron har sau biyu, amma yaron ma ya buge su ɗaya. Idan Allah ya kai mu da lahiya, za a gabatar da wannan dambe a nan Maraban Nyanya. To dan Aliyu, magana ta ƙarshe, wani fata za ka ma masoyin ka na faɗin duniya gaba ɗaya?
Eh to ai ni ka san har gobe har jibi har gata, ba shekara ɗaya ba, shekara 10, ba wai 13 ko 14, muna ta abu ɗaya, ko ba haka ba ne ba. Mu dai abin da muke mu fatan masoyan mu su riƙe mu kyakkyawan zato, ko ba haka ba ne ba, saboda wannan rayuwar sai kana da lafiya ake yi da kai, in baka lafiya ba ta kai ake ba. A riƙa mu addu'a, ko ba haka ba ne, kudu da gurmaɗa da arewa duk ɗaya ne, ko ba haka ba ne ba. Ba wai kana son wannan ba baka son wannan, a'a, duk ɗaya ne da Allah. Duk abin da ake ganin ƴan dambe na yi kansa haɗe yake, ba wai rabe yake ba, ko ba haka ba ne ba. Yawwa, da Allah masoyan mu su riƙa taimakawa mu da abubuwan da za mu riƙa taimaka ma wa'ansu da iyayenmu, ko ba haka ba ne. Ana yi, ba wai ba a yi ba, ko ba haka ba ne ba. Saboda na rayuwa ta canza, ko ba haka ba ne ba. Ina ma kuma fatan kowa fatan alkhairi, manyan mu na ma ƙasashen waje haka, ko na ina ma dai na Najeriya, Kaduna, Kano, Abuja, Lagos, Sokoto, Birnin Kebbi, ga su nan dai, sai kuma can ƙasashen ƙetare kenan. Yawwa, duk muna ma kowa fatan alkhairi, ba mu ƙyale kowa ba, manya da ƙanana muna musu fatan alkhairi. Yau Juma'a ta babbar rana. Yawwa.
So dan Aliyu Zaki kenan daga ɓangaren Jamus, a inda ya tofa albarkacin bakinsa akan damben da za su gabatar idan Allah ya kai mu rai da lahiya ranar Lahadi shi da garkuwar.
In Allah ya kai mu Wannan Lahadin fa kaji, sai dai Allah kare kaji.
Yahaya Tarasa.
Allah dai ya kiyaye.
To a biyo mu a yi tururuwa zuwa Marbanyan Yaki damben Idris Bambarewa.
Yawwa. Mai yan dambe, mai yan solo kuma.
Haka yake.
Eh, mai yan dambe, mai yan solo ba.
Haka yake. Kallo da sauraron mu, mun sake dawowa mun zakulo garkuwar Yahaya Tarasa. Bayan mun gama hira da ɗan Aliyu Zaki, ya tofa albarkacin bakinsa. Dan Aliyu ya ce idan Allah ya zai wuce da garkuwar Yahaya Tarasa. Sannan kuma a ɗan Aliyu ya ce kisa biyu ya ma garkuwar Yahaya Tarasa, garkuwar Yahaya Tarasa ya mai ɗaya. A ya garkuwar Yahaya Tarasa, barka da warhaka.
Barka ka dai.
To kai ka ji magana ɗan Aliyu ya ce ya maka kisa biyu kuma a nan gidan.
Ya Haka take, ya mun kisa biyu a nan gidan.
Haka take? Ya ce ka mai ɗaya.
Na mai ɗaya.
Dan Aliyu bai karya ba kenan.
Bai ƙarya ba amma.
Garkuwar Yahaya, idan Allah kai mu da lahiya, akwai damban ka da kai da ɗan Aliyu, damban ₦100,000 ranar Lahadi da safe a nan gidan damban Idris Bambarewa. Ya kake ganin wannan damban?
A ni ai dan na wannan dan ba ai ba wani tashin hankali ko kuma wani abu da zan duba ko wani menene. Eh, lalle tabba haka ne, ya mun kisa biyu. To kuma ina fatan insha Allah ranar wannan Lahadi insha Allah ni ma zan rama daraja Annabi. Eh, Allah ya cika ta tsayin roke ka.
To ya kake ganin damban?
Dan ban ni kawai ai an tashi ne wannan dan ba ai.
Kana ga kawo wuce misali.
Daraja Annabi da ya faɗa, ni ma ai insha Allah ni ma na san.
Ba ka gani ɗan Aliyu nan kwangirne akwai ƙarfi.
A yadda yake da ƙarfi haka nake da ƙarfi.
Ko?
A yanzu wannan lokacin ba yana ji da ƙarfi, ni ma ina ji da ƙarfi.
Eh?
Ya mana, yana da ƙarfi, ina da ƙarfi.
Yana da ƙarfi, kana da ƙarfi.
Eh.
To wani fata zaka ba masoyanka na faɗin duniya gaba ɗaya?
To ba wani fatan da zama masoya na duniya, na Najeriya, na duniya ma gaba ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi, kuma a bisa ga irin ƙoƙarin da suke muna da irin taimakon da suke muna da wasu abubuwa da suke muna, kuma muna musu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya taimake su, Allah ya ba su ikon yi mana abin da muke so, kuma Allah ya ba musu ikon yi musu abin da suke so. Kuma ina mai gaisuwa ga mai gida na Alhaji Murtala Nijar faɗin duniya.
Alhaji Murtala Nijar.
Eh, ina alfahari da shi.
Gaskiya ne.
Ina alfahari da shi.
Sannan sai wa?
Sannan kuma Alhajin kowa da kowa.
Alhajin kowa da kowa.
Ina alfahari da waɗannan mutanen.
Haka.
Kuma Ubangiji Allah ya taimake su.
Da wasu mai gida ka ya
Alhaji ya kashi Ankari da sauran mai gida Murtala Sarkin ɗan Gwandu.
mai gida Murtala ɗan Nura na Gulma.
Nura na Gulma, mai musamman mai gida Nura na Gulma.
Yawa.
Eh. Muna godiya ga irin abubuwan da suke, kuma su ci gaba da insha Allah wasu kurakurai da suke gani, wasu abubuwa, insha Allah muna kyautata zaton cewa duk za mu gyara.
To a masu kallo da sauraron mu, garkuwar Yahaya Tarasa kenan, yaro mai lokaci da ɓangaren Gurmaɗa, inda shi ma ya ɗaukaka baki a albarkacin bakinsa akan dabban da za su buga da ɗan Aliyu Zaki. Ya ce zai wuce da ɗan Aliyu idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Ko aka ce to Zaki ma ya ce ya riga ka ce Allah.
Allah ake roƙo. To wannan kuma ai sai miya ta ƙare.
Amma ba san mace to ba sai To shikenan.
Mu dai za mu kira iyayenmu kawai ne ai inda suka ce mana mu tafi, Allah ya sa lafiya insha Allah. Muna kuma muna kyautata zaton cewa da ƙwarin gwiwa da confidence, insha Allah muna fatan za mu fita lafiya.
To garkuwar Yahaya Tarasa kenan. A mun gode garkuwar Yahaya.
Ya ja da zamani Najeriya Vision FM.
Allah ya ja da zamani Najeriya Vision
Ni dai na gwamba mai waƙa yau na je kiɗan dambe za mu je a rediyo Najeriya Vision FM.
Allah ya ja da zamani Najeriya Vision.
Ni dai na gwamba mai waƙa.
Allah ya.